Yadda za ka samu plastic national ID card da kuma yadda za ka gano date of birth na national ID card ɗinka. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, kada ku manta ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. A yau zan nuna muku wani hanya da za ku bi domin ku samu national ID card ɗinku plastic da kuma yadda ku gano date of birth na national ID card. To, kamar da yadda aka sani, a baya na kawo wani application wanda yake ba da daman ka yi screenshot na national ID card ɗinka, ka fitar shi kuma ka yi screenshot ɗinsa, sannan ka iya zuwa cafe a maka printed ɗinsa. To, yanzu haka ma na zo da wani application, kasancewa can na farko ya samu matsala, amma yanzu na samo wani sabo wanda zai ba ku daman ku shiga ku yi screenshot. Kamar yadda su kamfanin national ID card ɗin ba su ba da daman application a yi screenshot a cikinsa ba, ko mutane da dama suna so su ga sun yi amfani da shi sun yi screenshot domin su fitar da national ID card nasa a matsayin plastic, amma hakan baya ba su dama, kasancewar application ɗin ba ba shi daman ya yi screenshot ba. Amma a yanzu idan kuka yi amfani da wannan, zai ba ku dama ku yi screenshot lafiya lau, sannan ku yanke shi, sai ku je ku fitar a matsayin plastic. Da haka link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, description kenan. Yanda kuka ga cikin link ɗin wanda yake ƙasan bidiyon nan, za ku ga wannan ya kawo ku wannan shafin. To, sai ku yi ƙasa kamar yadda kuke gani. Idan kuka yi ƙasa sosai, za ku ga nan inda aka rubuta "downloading NIN personal ID". To, wannan shine application ɗin, sai ku danna akan sa. Da kun danna, zai kai ku direct, sai ku yi downloading ɗinsa. Bayan kun yi downloading ɗinsa, sai ku install. Daga nan kawai sai ku buɗe shi. Wannan shine application kamar yadda kuke gani. Bayan ya buɗe, to sai ku danna nan inda aka rubuta "next", kawai sai ku dinga danna wajen. Da kun danna, idan har ya gama, ko kuma kawai direct ku danna skip. Daga nan zai baku wannan daman, sai ku danna nan begin ɗin nan kenan, sai ku danna kamar haka. To, anan zai kawo ku sanya national, wato NIN number ku, sai ku sanya NIN number ku. Da kun sanya, sai ku yi next. Daga nan zai baku, za a tura code a cikin lambar ku, wanda wannan code ɗin shine za ku yi amfani da shi ku shigar domin ya baku dama application ya buɗe. Sai dai kuma wasu ba su da number waya akan national ID card ɗin nasu. To, da ya kasance baka da number waya, gaskiya ba zai yi ba, dole sai da number waya akan national ID card ɗin. Wato lokacin da aka ma rijista an shigar da number ka. Amma akwai mutane da dama wanda an musu rijistar amma kuma ba a shigar da number su ba. To, idan irin haka ya kasance, dole sai dai ka je ko cafe ko kuma ka je inda ake yin national ID card ɗin, sai ka musu bayani, ka ce kana so a ɗora ma number ka ne. Daga nan za su baka daman ka yi Remita, bai fi 1000 ba. Daga nan sai a ɗora maka. Bayan wasu kwanaki idan ka duba, za ka ga number ya hau. To, sannan za ka samu damar da za ka shiga cikin wannan application. Saboda haka yanzu zan sanya NIN number ne a nan. Da na sanya kamar haka, sai kawai na danna next kamar haka. To, da na danna, daga nan za ta nuna min wannan rubutu, sai in danna ƙasa nan inda aka rubuta "I agree" ɗin nan. To, sai in danna kamar haka. To, daga nan za ta yi processing. Daga nan sai a tura mini da lambobi a wannan lambar. Wannan ita ce lambar da take kan wannan katin ɗan ƙasan. Saboda haka sai a tura min, sai in danna next kamar haka. Da na danna, to daga nan za su ban wajen da zan sa wannan lambobin. Da haka yanzu sai in sanya wannan lambobin da aka turo min. Saboda haka yanzu a cikin wannan wajen anan zan sa wannan lambobin. Da haka yanzu ina jiran su turo min code ɗin ne. Da sun turo min, sai na sa, sai na danna, sai ya wuce da ni cikin application ɗin. Saboda haka yanzu bari na duba na ga ko sun turo min. Yawwa, daga nan bayan an sa code ɗin, zai nuna haka, yayi verified kenan. Yawwa, bayan yayi verified, daga nan bayan yayi verified zai nuna wannan congratulation ɗin kamar yadda kuke gani. To, kawai sai ku danna nan inda aka rubuta proceed, sai ya danna. To, daga nan zai kawo ma ya ce ka zaɓi pin ɗin da kake so kana shiga application da shi. Saboda haka sai ka zaɓa, misali kamar haka. Bayan ka sa, sai ya sake cewa ka maimaita. Yawwa, to daga nan sai processing. Daga nan sai za ta ɗan nuna ɗan wani abu ƙanƙani. Daga nan sai ka shiga. To, daga nan zai sake kawo maka ka shigar da security nan. To, da bayan ka shigar security, kai za ka zaɓa. To, daga nan zai buɗe ma cikin application ɗin kamar yadda kake gani. To, nan shine inda za ka shiga ka ga ID card ɗin naka, sai ka danna nan kenan, show my ID card. To, da ka shiga nan, to anan zai buɗe ma, gashi nan national ID card ɗin naka. To, wannan shine kenan. Sannan za ka iya screenshot ɗinsa. Saboda haka bari mu gwada screenshot ɗin ku gani. Yanzu da mun yi haka, to gashi nan kun ga mun yi screenshot. Idan ka tashi kawai sai ka yi yanke shi. Misali ka yanke kamar haka, ka yanke, ka yanke, ka yanke.
Sai ka fitar da shi, kaga sai ka je ama printing. Idan misali ka ɗauki nan, to kuma bayan shi ma ka yi haka, sai ka ɗan ja shi kamar haka. Idan ka yi dragging ɗinsa ka ja, to nan ma zai nuna ma. Nan ma sai ka yi screenshot ɗinsa. Idan ka je wajen masu cafe, za su fitar ma shi a matsayin plastic. Sannan kuma a jikinsa za ka duba national ID card ɗinka, wannan date of birth na national ID card ɗinka. Sai ka duba daga nan, gashi nan kaza, 2 ga watan June 1999, 1999 shine date of birth wannan national ID card ɗin. Saboda haka sai ka kwafe shi, sai ka ajiye shi saboda samun matsala da sauransu. To wannan dai shine hanyar da za a bi domin a samu national ID card plastic. Idan kuma za ka yi printing ɗin sa ne wanda zai fito da dukkanin wani jawabai wanda ake so, to za ka shiga nan da inda aka rubuta print ɗin nan, to sai ka danna a nan. Bayan ka danna, to za su baka damar da aka sa ID da kuma OTP da za a tura ma a layin, sai ka yi login. Daga nan su baka damar wajen da aka sanya kuɗi kimanin 1,000, wanda za su baka damar ka cire, su kai downloading na NIN number taka da sauransu. Sannan kuma idan a na national ID card naka, sannan kuma idan za ka cire plastic national ID card, sorry, idan za ka yi linking ko ake cewa linking na number ka, to sai ka shiga nan inda aka rubuta "link my number", sai ka shiga. Idan ka shiga, to anan za ka iya adding na wasu daga cikin lambobin wayarka wanda kake so su kasance an yi linking da NIN number ka. Yanzu wannan kun ga gashi nan tana kai. To idan kana so ka ɗora wata, za ka iya ɗora a nan, nan ma ka ɗora, nan ma, gasu nan dai haka ne za ka iya ɗora wajen lambobi guda bakwai. To wannan shine kaɗan daga cikin muhimmancin wannan application. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani, da haka kuma yana screenshot saɓanin wancan ɗin. Da haka link ɗin nasa yana ƙasan wannan bidiyo, sai a ɗauko shi a description, sai a shiga, sai a ɗauko shi a yi amfani da shi. Amma kuma idan baka da number waya a kai, to ba zai buɗe ma ba, dole sai kana da number. Da haka dole sai ka je wajen masu gabatar da katin, an sake ma adding number wayar, ka biya wani ɗan kuɗi amma adding na NIN number, ai na katin na number wayar taka, domin ka samu damar da za ka shiga cikinsa. Idan kuma ba a yi adding na NIN number ba, ai na number waya, to babu dama ka shiga saboda suna tura confirmation code, wato OTP, ta wannan layin. Da haka kaga dole sai da ita sannan za ka yi amfani da shi wajen fitar da shi wannan plastic national ID card ɗin. Wannan dai ita ce hanyar da ake fitar da plastic national ID card cikin sauƙi. Saboda haka link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description. Kuma application nasu wanda yake kan Play Store ba sa ba da damar a yi screenshot. To amma wannan an yi modding ɗinsa ne, yana da damar da za a yi screenshot a cikinsa. Da haka sai amfani da shi domin a yi screenshot na abin, kasancewar wancan baya screenshot. To ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an fahimta kuma da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo. Na gode.